Da Annabi yana cewa bashiru wala tunaffiru, ku yi bushara, kar ku kori jama'a, ku riƙa jawo jama'a, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za a ga da kalma ɗaya ake fita, ake shiga musulunci. Kalma ɗaya in ka faɗe ta, ka riga kawa ka shiga. To shiga musulunci, idan mutum ya shiga, wajen shigar da kai ɗin bai da wahala. Fitar da mutum daga musulunci yana da wahala, saboda wasu malamai suna cewa idan mutum ya fada cikin kusakurai, wasu daga cikin malamai masu hikima suka ce idan mutum ya fada wasu kusakurai ko na kafirci, idan ya fada ƙofofi tara na kafirci, akwai ƙofa ɗaya da za a iya mishi uzuri, ba za a kafirta shi ba ta wannan ƙofa. Aka ce a nemi wannan ƙofa ƙwaya ɗaya, kar a nemi wannan ƙofofi guda tara a kafirta shi. Saboda a kodayaushe musulunci yana son jama'a, yana so mutane su tsira, yana so mutane su samu rahama. Duk wanda za a ga an ce masa kafiri, ai ba daɗin rai ba ne a kafarta ka mutum ya huce. Sannan ai abin bakin ciki ne a ce wane ya yi ridda ko wane ya fita daga musulunci. To kaga ashe kalmar kafirci ba ta da daɗi a baki, bari har ka jefa ma wani ɗan uwanka musulmi ka ce kafiri ne, maƙiyin Allah, maƙiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To kai da kake sha'awan a zo a ta shigowa, a zo a tare da yawa, a haɗe da yawa, to kai kuma ina menene ake cewa, me naka da cewa wani ba musulmi ne, kai kaɗai ne musulmi? Da aka wayi gari kana cewa wani ba musulmi ba ne, wani ya yi ridda, wani kafiri ne, an fahimta? To za a wayi gari kai kaɗai ne kenan musulmi, kowa ka kafirta shi. Sannan daga cikin abubuwan da ya kamata mu ƙara ganewa wanda bai buɗe ba wancan lokaci, akwai bambanci tsakanin kufrul mutlaq ko takfirul mutlaq ko kuma takfirul wasafi. An fahimta? Wato da kuma takfir ta wato ainihin ta'ayin, wasafi da kuma ta'ayini, takfirul wasafi da takfirul ta'ayin. Idan an ce takfirul wasafi, shine ka sifanta wani, ka ce masu aikata kaza kafirai ne. An fahimta? Masu aikata kaza wa kafirai ne. Kamar mu ce duk wanda yake zuwa wajen boka kuma ya yarda da abin da bokan ya faɗa kafiri ne. Kaga ban kira sunan kowa ba, ban kira sunan ƙungiyar kowa ba. An fahimta? Duk wanda ya ɗauki Kur'ani ya yi jifa da shi ya yarda, kafiri ne. Ban kira sunan kowa ba. Duk wanda da ya shi ya jaba kansa. Duk wanda ya zagi manzon Allah ya yarda. An fahimta? Duk wanda ya ce babu kiyama. Nan duk mun karanto a karatun nan na kaba'ira shekarar ta gabata, mun karanto kalmomin da suke fita daga mutum musulunci. Wannan shine kafirtawa ta sifantawa. Baka kira sunan kowa, baka kira ƙungiyar kowa ba. Sai takfiri na ta'ayini, shine ka ayyana mutum, ka ce kaiwa ne kafiri ne kai. To kaga wannan ta'ayini mutane ba sa bambancewa, sai ga ana kafirta mutane. Wai dan ka baka ce innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzarta, sai to kana kafirta musulmi. To wani musulmi aka kafirta bayan ba a kira sunan kowa ba? An dai ce duk wanda ya aikata kaza, kai kuma sai ka tsargu. To kenan kana ciki kenan. In baka zargo, me yasa zaka damu? To tunda ba a kira sunanka ba, sai kai shiru, sai ka bari idan har an kira sunanka, aikin da kake yi in ya tabbata, shikenan, kaga sai ka hukunta ma kanka kafirci, ba wani zai hukunta ma ba. To shi kuma kafirin ta ayi ne ka ayyana mutum, ka ayyana mutum ka ce kafiri ne, ba kowa yake da yancin yayi haka ba, sai malamai manya, ulul arrasikhuna fil ilm, malamai da suke da zurfi akan ilimi, su ne za su haɗa akan cewa mun yi ittifaki kan cewa wani kafiri ne, kamar yadda aka yi ittifaki akan cewa Khomeini arne ne. An fahimta? Khomeini ɗaya daga cikin a'imma na Shi'a, malamai sun yi ittifaki suka ce arne ne, saboda abin da ya bayyana da dukkan dalilai da ya bayyana gare shi na zama kafirinsa ya bayyana. To saboda haka irin wannan manyan malamai ke ba wa kawai kai ne zaka ce ai kawai wani kafiri ba ne. Ko da kuwa mutumin da ka same shi yana bautan gumaka ne, ko musulmi ne ka same shi yayi aikin kafirci, ba za ka kafirta shi ba har sai ka tsayar masa, sai an masa iqamatul hujja, sai ka tsayar masa da hujja kan abin da yake aikata. Domin kuwa ba a mutum hukunci bayan kafin a masa wa'azi. Sai an yi wa'azi ne, in bai karɓa ba sai hukunci ya biyo wa, sai hukunci ya biyo baya.
Mutumin da ya je wajen boka, wataƙila bai ma san hadisin da Annabi ya ce man ataka hinan wa saddaqa bima yaqul faqad kafara bima unzila mi ala Muhammad. Wataƙila ba bai ma san hadisin ba. Shi a al'ada, musamman al'adar Hausa, zuwa wajen boka ba komai ba ne. In banda ilimi da ya zo yana bubbuɗe abubuwa, amma al'adan Bahaushe ya je wajen boka ya nemi da habbautan dodanni ake yi a ƙasar nan, ko ba haka ba? To wanda yake wannan ka zo ka ce kafiri ne, kaga kai kuskure. Sai ka tsayar masa da hujja, ka tabbatar masa Annabi ya ce fa kafirci ne, ka fahimta? Sannan ka tabbatar da an masa izalatu shubuha, a kawan masa da shubuha. Wataƙila akwai wani shubuhan da yasa yake yin haka, wataƙila yana da wani dalili da yake rikewa wajen yin hakan, alhali ba dalili ba ne. Sai ka kawan masa da wannan. Sannan da tawili, shi ma tawilin su ya kau. Kaga ashe wayannan ka'idojin ma sai an bi su tukunna, sannan ake da iko a ce wani in ya taki taka yan karkashe, sai a ce wani kafiri ne. Jama'a, kun fahimci abin da kyau? Me hikimar da yasa ake cewa duk mutumin da ya ce da ya yi ridda ba za a kashe shi ba sai an bashi wa? Sai an bashi kwana nawa? Sai an bashi kwana 3 ko zai dawo musulunci. Saboda me yasa? Wannan kwana ukun shine uzuri za a yi ta bashi, saboda watakila akwai wata matsala, akwai abin da yasa ya bar musulunci da sauran abubuwa makamantan wannan, ko wanda ya daina sallah. To ashe kaga babi na kafirta musulmi babi ne da yake da girma sosai. Ba kowa ba ne ko in ya ga dama sai ya ciro daga aljihu ya ce unguna ka. Ba kowa ba ne zai haka. Masu ilimi ke yi da cewa na kafiri ne, a'a, masu ilimi ke yi, sai ahlul ilm su suka san abin da mutum ya aikata ya yi radda da sauran abubuwa makamanta haka. Da haka ya kamata mu kiyaye. Allah ya ba mu daman kiyayewa. Za mu shiga gaba da bayani faslu.